Na yarda an ce kishin ki.
Masauraro, shirin Gari ya Waye shiri ne da Nasu Suleiman Sale yake gabatarwa. A ƙarƙashin jagorancin sa nake gabatar muku da wannan shiri a wannan safiya. Haka dai shiri ne da kuka saba sauraron sa wanda yake zo muku da shirye-shirye a hatsin bara. Yanzu lokaci ne da za mu fara da zangonmu na farko a cikin shirin Gari ya Waye, wato kanin jaridu. Da mu karanta muku kanin jaridu ne a daidai wannan lokaci, saboda masu sauraro su hanzarta su garzaya su nemi cikakkun bayanan kafin rana ya cin musu. Jaridar mu na farko za mu fara ne da jaridar Aminiya, inda ta wallafo cewa 'yan ta'adda sun kashe kwamandan jami'an tsaro a Katsina. Aminiya dai ce ta sake cewa Fabregas ya zama sabon coach ɗin 'yan ƙungiyar Como ta Italiya. Aminiya ta ce kotu ta ɗage shari'ar Rarara kan sukar da yi wa shugaba Muhammadu Buhari. Har yanzu dai Aminiyan cewa ta yi 'yan ƙwadago sun tsunduma yajin aiki. Nan kuma jaridar Aminiyan cewa ta yi Kannywood, 'yan Kannywood da dama sun ƙaurace wa taron da Hisba ta gayyata a Kano. Yanzu kuma za mu leƙa VOA Hausa, inda ta wallafa cewa an dakatar da jarumi Abdul Sahir daga shiga fina-finan Kannywood. Jaridar BOA ɗin da ya ce ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta shiga yajin aikin sai baba ta gani. Daga jaridar BOA, ƙarancin ruwan sama a Nijar ya sa wasu manoma komawa haƙar zinare. Nan kuma cewa ta yi Jonathan ya isa Liberia don sa ido kan zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu, BOA. An gudanar da taron koyar da harshen Hausa a Burkina Faso, jaridar BOA. Jaridar BOA ɗin da ya cewa ta ƙara yi Buhari ya yaba wa APC kan sakamakon zaɓen Imo da Kogi. Yanzu kuma Leadership Hausa za mu leƙa muka muku abin da suka ɗan wallafo mana. Ƙasashen duniya na da ra'ayi ɗaya kan hanyar zamantakewar da ƙasar Sin da kan zamantakewar da ƙasar Sin da kwanciyar hankali da ci gaban Asiya da tekun Fasiki. Nuhu Ribadu ya ba wa sojojin ƙasar nan nasarar da ake samu a yaƙi da ta'addanci. Ziyarar Zita Afirka ta nuni da kyakkyawar sakamakon yunƙurin daidaita dangantakar Sin da Amurka.
Saudiya ta soke bizar 'yan Najeriya mutum 264 bayan sun isa Jidda. 'Yan fashin daji sun halaka wasu 'yan sa kai mutum shida a jihar Zamfara. Kotun ɗaukaka ƙara ta sanya ranar Laraba 15 ga wannan watan don fara sauraron ƙarar da gwamnan Nasarawa ya shigar a gabanta. APC ta ƙi rattafa hannu a zaɓen Bayelsa, ta ce an soke mata ƙuri'a sama da 80,000. Ba daidai ba ne a riƙa sa waɗansu da ba su da ilimin addini a fim su riƙa jan aya ko hadisi, ba daidai ba. Yanzu kuma Daily Nigerian Hausa za mu leƙa. Wani mutum ya ƙona takardun karatunsa saboda rashin samun aikin yi. An kashe ƙarin sojin Isra'ila biyu a Gaza. Kano Pillars ta ƙulla yarjejeniya ta shekara 2 da kamfanin gwangwani. Gwamnatin Katsina ta hana yin taruka da daddare. Ka daure ka saki dukkanin albashin malaman jami'a, shugaban jami'ar Uyo ya roƙi shugaba Bola Ahmed Tinubu. Da kuma roƙon na shugaban jami'an nan ne za mu kawo muku ƙarshen takaitattun ƙarshen kanan jaridunmu na wannan safiya. Da fatan za ku gazaya a guje ku shiga kasuwa ko ku shiga cikin wayoyinku ku lalubo cikakkun labarun kafin rana ya ci muku.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To masu sauraro, shirin Gari Ya Waye kuke sauraro, shirin da Nasu Suleiman Sale yake gabatar muku a duk ranakun mako. A ƙarƙashin jagorancin Sani Zainab Yawal Sharif nake gabatar muku da shirin. Yanzu shirin zai je ga tsagi na biyu, wato ɓangaren nasiha. Da fatan masu sauraro za ku amfana da nasihar da kuke sauraro. Jiya mun fara sata, yanzu za mu ci gaba da ɗora ƙarashenta.
Shine ya zama ka ba da labarin mutum mummunan ɗabin shi saboda ya zalunce ka. Misali, wani ne ya ci kuɗinka sai ya zama bai baka ba, sai ka tashi ka je ka kai shi police station, ofishin su Malam Kabiru can, inda in ba wucewa ba haka yafi kamata mu da ofis ɗin. Kaga in ka je za ka fara lissafo me laifin shi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, duka yayi maka. To a nan gurin sai ka ce shi wannan giban shi kai ba giban shi kai ba, saboda ka je kana ba da labari ne akan abin da ya zalunce ka. Don haka in ka ba da labarin wani wanda ya zalunce ka a wannan yanayin, shi ma ba za a ce ka yi giban shi ba. Malamai suka faɗa haka. Na uku shine ka ba da labarin laifin wani domin kai gargaɗi ga wani. Laifin wani domin kai gargaɗi da wani ko ga wasu, kuma ya zama laifin sun yi. Kaga yara tarbiyyarsu ya fara ƙwacewa, sai ka kira su, kana ba su misali na nasiha, ce to ba ga wani ba, shi ma ba ga ya zama mahaukaci ba, ai daga shan ƙwaya ya fara.
Kaga ya sha ƙwayan ne, ya zama ya haukace, amma ka ba da labarin shi kuma giban shi kai a zahirin ma'anan giba. Amma irin wannan giban dan gargaɗi da wani, wannan ba za a kira shi da suna giban da za ka samu zunubi ba. Mun gane magana? Ina ganin wannan ba a yi wata ɗaya ba aka tattaro mu wasu ƙananan yara a unguwarmu suna shaye-shaye. Na ce duk a tattaro mun su. Da na zauna ina musu nasiha ta baka. Cikin abin da na gaya musu na ce musu kun zo lokacin da unguwarmu ta yi sauƙi. Amma ku je ku duba tarihin unguwarmu shekara 20 zuwa sama, za ku cidda ku ba ku yi, akwai waɗanda suka yi abin da har ku mutu ba za ku yi rabin rabin abin da suka yi ba. Na ce yanzu unguwan ta samu kwanciyar hankali da natsuwa. Na ce ku je ku duba tarihin, ku yara ne ƙanana, ku je ku tambayi waye wane a unguwan nan, ba zan faɗi sunan ba. Ku je ku duba ku tambayi waye wane, ku je ku tambayi waye wane. Waɗannan da na lissafo musu dukkansu yayyinmu ne a shekaru, amma sun yi lokacin da suka yi mulkin mallaka a unguwan. Ana tsananin ruwa, tsananin wahalar ruwa lokacin a Zaria. Idan aka zo, in suka zo ɗiban ruwa a burtsatsen anguwan wanda ke a lokacin ita kaɗai ne, kafin su ƙaraso kowa zai dare a wajen. Sannan za su zo su ije bokitinsu su kira wanda suka dama su ce buga mana. Komun tsufan shi kuma haka zai buga, su ɗauki ruwa su gaba. Ina suke yanzu? Daga wanda yaran shi ne suka zo, ya zo yana bacci, ya zalunce su, ya samu aska kawai ya yanke wannan agaran nashi kawai ya tafi ya ƙyale shi. Yaran shi, cikin yaran shi, yaran daban. Eh, yana bacci da yake masana wannan agaran kawai ya yanke ta kawai ya ƙara gaba. Ni da ɗan gidan muka yi magana ya ce iyayen shi da kakannin shi suna gani yana ihu yana zuban jini. Aka ce a ƙyale shi ka a kai shi asibitin, bayan za a kai shi ba a bari sai dan anjima. Su kansu ya gallabe shi. Sai da suka tabbatar ya mata sai aka ce to a kai shi asibitin. Na ce ku je ku tambaye su ina ɗakin wani ɗakin, har yanzu ɗakin shi na nan shi ko har yanzu ba ma can ɗakin ba, wanda yake ɗakin asali ba shi ne ɗakin ba, ɗakin shi. Ku je ku tambaye wani a tarihin shi ya mutu a police station ne a cell, a nan ya mutu aka kawo gawan shi aka yi sallah a unguwarmu. Ku je duk na ɗauko musu irin waɗannan. Kaga wannan na yi musu don me? Dan gargaɗi. Wannan ba giba sunan shi ba. Malamai suka ce in ya zama kayi don gargaɗi ne da bayyana ɗabi'an wani da tsoratar da wani domin ya yi, wannan ba sunan shi giba ba. Sannan abu na huɗu shine ka yi magana akan wani don ba da fatawa. An tambaye ka akan kaza ka ce kaza bai halarsa ba saboda kaza saboda kaza saboda kaza. Misali irin wannan, kamar misali a ce dukkanin wanda ya mutu yana zagin sahabbai yana cin mutuncin sahabbai baya mutuwa mutuwa ta girki. A nan gurin ina ganin hasatin ne magana na ce cikin ɗaya daga cikin yayyinmu likitoci akwai wanda ya shahara da shi'anci a Zaria, a hannun shi ya rasa asibitin shika, amma shi da bakin shi ke gaya min ya mutu ne yana kukan kare wu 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 da haka ya mutu. Me dalili? Saboda ya ci mutuncin bayan Allah. To irin wannan kayi tsora ka faɗi wannan domin ka tsoratar da na ƙasa cewa ku shiga taitayen ku, cewa in ba ku shiga taitayen ku kuma ga irin ƙarshen da za ku. Malamai suka ce dan kayi wannan to ba laifi ba ne, ba sunan shi kuma giba ba. Na shida shine dan ka faɗi laifin wani da nufin kana neman taimako ko wannan na yana neman taimako ba laifi ba ne. Wane ba ku kwana biyu yana cikin wani yanayi na tsanani ba, ba ku je an ce wane a cikin inda ake sai da masarancin ya je ya saci mudu mudu ɗaya ba, wallahi ba sana'an shi ba ne, yunwa ne, da Allah ku taimaka mishi. Kaga wannan ba da labari ne, mummunan labari ga wani da nufin a taimaka mishi. Irin waɗannan zantuttuka ƙwara shida da malamai suka ce suka yi magana akan za ka iya yin magana na kan mummunan ɗabi'a na wani da waɗannan nufin, waɗannan dan kai ba za a ce mene ba, ba za a ce giba ba. To amma giban da malam yake nufi a nan, kawai kai ka zama bakinka dafi. Duk inda ka zauna ka faɗi laifin wane, ka faɗi laifin wane. Kuna zauna a majalisi wani ya zo ya wuce ce kun gane wannan ai shine barawan kaza da kaza, ina kaza da aka yi shi aka yi, ina waje kaza, ina fashi kaza, ina informa kaza, duk shine. Ko da yana yin shi a hakan ba matsayin giba ne, sai dai in ka ba da labarin shi a matsayin aje a bincike shi, to wannan kuma zaka je ka ba waɗanda suka dace ne, security kenan su bincike a kan shi. To sai malam ya ce wal muhtabu, kaga dukkanin mai sana'an Giba mai yi da mutane, yuridu tasalluqu ala aktaf al-akhir. Babban burin shine ya za ya hau kafaɗan wasu, ya tattaka, ya take kowa, ya zama shi kawai, shi kadai za a gani. Wa zalika bil hatt ala ko min aqdarihim, ba kuma zai samu haka ba sai ƙoƙarin bibiya, yana ƙoƙarin rage darajarsu da matsayinsu, wa tashidun nasu bihim, kuma yana ƙoƙarin kyamatar da mutane shi mai wannan ɗabi'a, ya kyamatar da wannan, ya faɗo laifin wannan domin ya su ma ya sa musu kyamatan shi, saboda a waye gari a duk anguwan ko a duk garin ba a ganin kiman kowa sai nashi. Wa ma alima hadha al-muktab, kuma shi wannan mai sana'an yi da mutanen bai sani ba, annar rafi'a, ai mai ɗaukakawa, al-khafida, mai kaskantawa, huwa Allahu azza wa jalla, shine Allah. In kaga Allah ya ɗaga mutum, to ya ɗaga shi? Allah ne. In Allah ya kaskantar da mutum ya koma ba a jin shi, waye mishi wannan? Allah ne. Wa annahu bi sani'ihi yahdi hasanatihi wa hiya a'azzu ma yamliku liman yaqa'u fi 'ardihi. Sai malam ya ce kaga mu wannan ɗabi'a da yake na mutane, to bai sani ba a gefe ɗaya kuma fa yana ƙara nauyin ladaddaki ne da darajan wanda yake ma giba. Shi zai je yana yi da mutane, ƙoƙarin shi ne mutane su kyamace shi, a daina ganin kowa anguwan in ba shi ba. A gefe ɗaya Allah maɗaukin sarki kuma sai ya rinka ɗaga shi. Kuma na biyu, wannan yi da mushin da yake yi sai ya zama ƙara mishi lada yake da daraja a wajen Allah. Fa aina hadha al-muqtab min qawlihi ta'ala, ina ga ina shi wannan mai yi da mutanen, shin bai san faɗin Allah maɗaukin sarki da Allah ya ce wala yaktab ba'dukum ba'dha ba, kada ɗayan ku ya rinka yi da, kada sashin ku su rinka yi da sashi ba? Allah ya ce ayuhibbu ahadukum, shin ɗayan ku na iya san ay ya'kula lahma akhihi maitan, ya je ya ci naman ɗan uwan shi yana mushe yana matacce, fakarihtumuhu, in aka ce ku je ku yi haka ai ba za ku so ba, za ku kyamace hakan. To kaman fa mutumin da zai zauna yi da mutane bai da bambanci da wannan wanda yake da shi, a ce gashi ya rasu, a kawo mashi gawan shi, a bashi nama, a ce rinka ɗauko yanko kataran shi kana cin naman shi ɗanye. Ai wani abu ne wanda ke ba wanda zai so, kowa zai kyamata, za a ga girman abin. To laifin me yi da mutane ya fi haka girma a wajen Allah. Shi yasa a hadisin da Imam Ibn Majah in bambance bai fitar, ce manzo Allah sallallahu ya ce a ranar tashin alkiyama duk mai sana'an ɗabi'a na yi da mutane, ya ce to ranar tashin alkiyama bayan ya tsinci kanshi a wuta, sai a sawwara wani mutum yanda ka san wancan mutumin da ya yi da shi, gashi yana cikin wuta yana cin wuta, kuma za a ɗauko gawan wancan mutum yanda kasanci a rinka matsa mishi, kuma sai ya rinka yanko naman shi wannan yana ci ɗanye. Ga azaban wuta kuma ga wannan azaba. Wannan duk yanayin muni na hali da yanayi da shi mai wannan mummunan ɗabi'an zai shiga, Allah ya kare mu. Bal aina huwa min ahli al-jahilati min ahli al-jahiliyyati allati kana ashrafuha yatamaddahuna bi tarki al-ghirba.
So, masha Allah, nasiha kenan kuka saurara daga bakin Sheikh Adam Ibrahim Ishaq Almadaniyu. Yanzu kuma shirin zai ɗora da sashen shi na gaba, wato sashen yare na addini na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu, inda muke karanta muku littafin yare na addini ne, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Fiyawal Sharif nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda maman Imam, wato Patricia, ta ja ta ta sa ta a cikin mota suka tafi. Imam ta sharɓe hawaye mai raɗaɗi, malamai da mutanen da ke wajen suka dinga hawaye. Suhaib ma ya surnano da hawaye, ya ɗauki hankici Daga aljihunsa ya miƙa wa Imam ta goge hawayen idonta. Sai Allahu Akbar suke kira, wasu na girgiza kai don tausayin Imam. Ta daɗe tana sharɓe hawayen idonta sannan ta ci gaba da ba su labari. Ta ce, an kai ni wajen bautarsu, an yi min addu'o'i cikin lallami, shugabansu ya yi min nasiha. Ya cusa min ra'ayoyin son addininsu, shine addinin gaskiya. Sai kaina ya sake cinkushewa, na sake dabarbarcewa, tunanina ya hautsi ne na kasa tantance addinin gaskiya. Haka kuwa aka yi, mahaifiyata ta samo min makarantar da ake koyar da addinin su da ke Enugu. Raina baya son kudu, na sha kuka, mahaifina bai so ba, amma mahaifiyata ta ce sai na je. Amma Huzaifa ma ya sha ɓacin rai. Ƙawayena mumuyawa sun sha kuka, za mu rabu, haka aka kai ni garin Enugu. Na sha baƙar wuya a makarantar saboda yadda nake jayayya da malamai a duk sanda aka zo darasi akan addininsu. Ana fara wa'azi, duk sanda suka faɗi wani abu saɓanin yadda Hamma Uzaifa ya faɗa mun, sai na tashi na ƙaryata malamin a aji. In ce malam ba haka bane, baka faɗa daidai ba. Allah ba shi da uwa, Allah ba shi da uba, ba shi da ɗa ko jika. Sai su yi ta mamaki na, sai suna bi na a hankali suna kawo min hujjoji daga littattafansu. Amma ba na daddara, ko gobe malami ya zo aji ya faɗi wani abu saɓanin abin da Hamma Uzaifa ya faɗa min, zan tashi in ƙaryata shi. To sai suka shiga dukana kamar Allah ne ya aiko su, har da farfasa min jiki. Ɗalibai ma suka tsane ni, senior suka yi ta dukana suna zagi na a hostel. Wai dama ban yi kama da su ba, wataƙila ni ba Bafulatana ba ce, dama Balarabiya ce na zo in yaɗa addinin Musulunci. Ta kai ta kawo duk an tsane ni, duk da haka ban canja ra'ayina ba, sai dai idan ba a shiga ajinmu ba an faɗi wata kalmar da bata yi min ba akan addini sai na musa. Malamai suka ga za su kashe ni saboda duka, kuma bai sa na daina ba. Sai aka kai ni ƙara wajen shugaban makaranta, aka zauna mitin. Aka kira ofishin suka zagaye ni, dukkan su tambayar da suka yi min shine meye addini na, na ce musu ni ban sani ba. Suka sake tambaya ta meye yare na, nan ma ban san yare na ba. Na dinga zano musu yare kala-kala da nake ji. Suka buga wa mama na waya, aka shaida mata ta zo ta ɗauki ‘yarta. Don wannan makarantar koyar da addinin su ce, ‘yarta kuma ba irin addinin take ba, musulma ce. Momina ta fashe da kuka don takaici, ta ce ba musulma ba ce, suka ce sun tambaye ni yare na, shi ma na ce ban sani ba, na zano musu yare iri-iri. Su fa sun kasa gane wanne irin abu ne. Ta ba su haƙuri, ta ce kuma za ta zo ƙarshen sati. Momi ta zo makaranta ta ba wa malamai da shugabannin makaranta haƙuri, sai musu bayanin cewa mahaifina ne musulmi yake hure mun kunne da addininsa. Shi ne ma ta ga gwara ta kawo ni makarantar koyon addininta. Ta ce ni yarinya ce mai kaifin basira, dukan da suke yi mini ba zai sa in canja ra'ayina ba. Amma in har za su zaunar da ni cikin hikima da dabaru su karanto min addinin su a hankali, to tabbas zan riƙe a zuciyata, sai in sa wa zuciyata son abu. Ta zayyano musu yadda za su bi ni, har ta ce za ta dinga biyan wani kuɗi musamman ga malamin da zai dinga ƙare lokaci yana yi min darasi na musamman ni kaɗai akan yadda zan fahimci addinin sosai, wato extra lesson. Ta kira ni gefe cikin dabara ta dinga lallaɓa ni tana yi min wa'azi har na ji zuciyata ta fara karkata ga addininsu. Na ya tsayar da hankalina waje ɗaya, na sa karatu a gaba, na yadda da abin da suka cusa min a zuciyata. Ta kai ta kawo idan aka yi jarabawa akan addinin, na fi duk 'yan aji cinyewa. Mahaifiyata tana jin daɗi sosai, hankalinta ya kwanta. Idan na fara zayyano mata abin da yake ƙwaƙwalwata wanda aka koya min a makaranta na game da addininta, mamaki yana rufe ta, kan tamkar na haddace littafin a kaina, sai ta yi ta murna.
Mun gama shekarar farko har mun shiga shekara ta biyu a makarantar. Wata rana, ranar Asabar da rana a makarantar mu, na fito daga hostel zan tafi hall karɓan abinci. Na zo wucewa ɗakin senior sai wata ɗaliba 'yar aji 6 ta kirawo ni ta bani wata roba ta ce in karɓo mata abinci daga hall. Na durƙusa na karɓa don girmamawa, don muna matuƙar tsoron 'yan ajin gaba da mu. Musamman ni da na yi ƙaurin suna a makarantar sun tsane ni, ana min zargin ko ba addinin nake yi ba. Na tafi hall sai na tarar teba aka yi da miyar ɗanyar kuɓewa. Dama ni duk ranar da aka yi teba ba na ci, sai na karɓi wacce aka aiko ni na fito. Na kusa ƙarasowa ɗakin sai na hango ta ta buɗe wata ƙatuwar loka da ke kusa da gadonta. Lokar cike take da kayan maƙulashe, kai ka ce katafaren kantin ake shirin buɗewa. Biskit kala-kala, alewa, cingan, madara, Milo, cornflakes da dai sauransu. Siniyo ta kalle ni ta yi murmushi ta ɗaga da ta ga ina kallon kayan lokar. Na miƙa mata robar teba na juya zan tafi. Sai ta kira ni na dawo, ta ɗauko leda ta dinga damƙo biskit da alewa kala-kala tana zubawa a ledar ta cika ta ɗab ta miƙa min. Na kalle ta cike da mamaki na tambaya, wa zan kaiwa? Sai ta yi murmushi ta ce naki ne. Ki je ki cike, yarinya ce mai hankali, gashi baki da ƙiwa. Na yi murmushin farin ciki ya rufe ni, sai na duka na yi mata godiya na fita daga ɗakin. Ta fito har bakin ƙofar ɗaki tana ɗaga min hannu, ni ma ina ɗaga mata. Duk waigowar da zan yi sai na ganta a tsaye a inda take tana ɗaga min hannu, har sai da na shiga ɗakin. Ina ma da biskit kala-kala a akwatina, amma ba ni da irin waɗannan tsadaddun. Alewa kuwa ba ni da ita don ‘yar kaɗan mamana ta saya min, ta ce na cika shan zaƙi idan na ga alewa ko biskit ko abinci ba na ci sai shan alewa. Don haka tuni na shanya alawoyina a kwana kaɗan. Na haye kan gado na lanƙwashe ƙafa na buɗe leda ta cike da farin ciki. Don yau na huta da cin abinci tun da na samu alewa da biskit. Na ɗauko wata ƙatuwar alewa ce wacce aka yi da cakuɗaɗɗen bombita da madara. Daga gani za ta yi daɗi, tun kafin in kai baki har yawuna ya fara tsinkewa. Ledar alewar kaɗai abar kallo ce da sha'awa tun kafin ka buɗe. Na kai ledar baki na zan cizga in yaga sai na dakata cak ina tunani. Abin da ya faɗo min a raina nasihohin da dabarun da wasu malamai da prefect suke bamu a makarantar. Kasancewar mu ƙanana sababbin zuwa ba mu san abin da yake faruwa a makarantar ba. An sha ja mana kunne akan mu guji cin abin wacce ba mu sani ba. To masu sauraro, a nan zan naɗe muku tabarman wannan shiri mai suna Daga Marubutanmu, inda nake karanta muku littafin Yare na Addini, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawo da Sharif na gabata nake cewa mu kasance da ku a wani shirin da Allah ya.
To, masha Allah. Yare na Addini na kuka saurara daga nan cikin shirin Gari Ya Waye a cikin shirinmu na Daga Marubutan. Kar ku manta shiri ne da yake zo muku a matsayin hatsin bara inda yake kunshe da sasussuka daban-daban. Yanzu kuma shirin zai je ga yankinsa na ƙarshe a wannan rana, wato tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Na yayewa.
Shine kuma Annabi Musan da za mu ba ku labarinsa yanzu. Da uwarsa ta haife shi, she tsoro ya cika ta, gashi ya fito namiji ba mace ba, wato Fir'auna zai sa kenan a zo a kama shi a yanka, kamar yadda yake yanka sauran ‘ya'yansu maza. Tana cikin wannan zulumi mai baƙanta reshen maɗaukaki sarki Allah ya aiko mata da ilhami, aka ce mata ta samu akwati ta saka jinjirin ciki, ta je ta rufe ta je ta jefa shi cikin kogin Nil. Shikenan she ta zabura ta bi umarnin mahallicinta, ta ɗauke shi ta je ta jefa cikin kogi.
She ruwa ya ta tafiya da shi, Ubangiji ya mata alkawari zai mayar mata da shi, zai kuma sanya shi cikin manzanni. Bisa ga nufin maɗaukaki sarki Allah har wannan ya kai akwatin nan kusa da birnin Fir'auna, shi akwatin ya sarƙafe a gefen kogi, shikenan waɗansu jama'ar Fir'auna suka zo ɗiban ruwa she ga akwati, suka ɗauka suka kai wa matar Fir'auna. Da aka fasa akwati she ga jinjiri ciki da rai kuwa ba macece ba. Daga nan she matar Fir'auna ta dube shi ta yi ta mamaki, ta ce kada a kashe shi, kila ya girma ya zama mai amfani a gare mu, ko kuwa ma mu riƙe shi kamar mu muka haife shi. Shikenan Annabi Musa ya yi ta girma cikin birnin Fir'auna. Mun gaya muku kuwa tun a baya irin zaman da jama'ar su Annabi Musa wato Bani Isra'ila suke yi a ƙarƙashin daular Fir'auna. Asali ma dai Yahudawa a lokacin su ne kamar bayi na mutanen Masar. Ana nan haka da Annabi Musa fa ya kawo ƙarfi sai ya fara tunanin yadda zai taimaki Yahudawa har ya cire musu wannan ƙangi na bauta da ƙasƙanci da azaba waɗanda suke samu daga Fir'auna. Wannan tausayi na Annabi Musa zuwa ga jama'arsu ta Bani Isra'ila ya yi ƙarfi a zuciyarsa har ya kasa ɓoyewa, ta haka har labari ya isa ga Fir'auna na irin tunanin da Annabi Musa ke yi da irin burin da aka farga yana zuciyarsa. Da Fir'auna ya ji shai ya harzuka ya shiga shirya yadda zai hori Annabi Musa horo mai tsanani. Da Annabi Musa ya samu labari, shi ya sulalle ya bar gari yana cewa Ubangiji ka kuɓutar da ni daga mutane azzalumai. Annabi Musa ya ta tafiya ya ta tafiya har Allah ya kai shi wani birnin da ake kira birnin Madyana. Wannan birni yana nan kusa da birnin Tabuka, wato gashi nan tsakanin Madina da ƙasar Sham. Da ya shiga gari, shi ya tarar da mutane jibgi an taru bakin wata rijiya ana ta turereniyan ɗiban ruwanta. Annabi Musa ya duba daga gefe guda shi ya ga waɗansu ‘yan mata biyu sun zo domin ruwan amma ba su da ƙarfin kokuwa da masu ƙarfi, saboda haka suka raɓe suna jiran sararin wurin. Gani haka she tausayinsu ya kama Annabi Musa ya matsa ya keta jama'a ya samo musu ruwa ya shayar da dabbobinsu suka tafi. Shi kuwa ya koma gindin wata itaciya yana zaune yana cewa ya Ubangiji ni mabukaci ne ga abin da ka saukar min daga alherinka. To da ‘yan matan nan suka koma gida she ubansu ya tambaye su yau lafiya kuka komo da wuri haka? She suka ba shi labarin taimakon da wani mutum baƙo ya musu, she tsohon nan ya aiki ɗaya daga cikinsu ya ce, ta je ta kira masa baƙon nan domin ya saka masa. Da shi Annabi Musa ya zo masa ya tambaye shi daga inda yake ya ba shi labari she ɗan tsohon nan ya ce, kada ka ji tsoro ka kuɓuta daga mutane azzalumai. A nan tsohon nan ya ce masa, ina son aurar maka ɗaya daga cikin ‘ya'yan nan nawa biyu, sadakinta kuwa ka zauna tare da ni kana yi mini hidima shekara 8. In ko ka cika su sun kai 10 wannan ganinka ne ni ba na nufin tsananta a gare ka, za ka same ni cikin bayin Allah masu shalaha in sa Allahu. Annabi Musa ya karɓi wannan aure bisa wannan sadaki, ya ce Allah shi ne shaida ga abin da muke faɗa, aka yi aure ba wata jayayya. Ya jama'a wannan aure bai ba ku mamaki ba, babu mamaki nufi ne mana na maɗaukaki sarki Allah yanzu ne za ku ji abin mamaki. Kuna zaton wane ne wannan mutum wanda ya aurar wa Annabi Musa ɗiyarsa a haka in ba ku san shi ba, to shi ne shugabanmu Annabi Shu'aibu, kaji nufin Allah, annabi ya auri ɗiyar annabi. Shikenan Annabi Musa ya zauna tare da surukinsa yana masa hidima har alkawari ya cika. Da wannan lokaci ya cika, ya yi ban kwana da surukinsa ya tashi zuwa Masar. Akan hanya she maɗaukaki sarki Allah ya aiko da wahayi zuwa ga Annabi Musa, ya umurce shi da ya je ga Fir'auna ya kira shi da ya bi Allah ya imani da shi ya kuwa daina kwaɗa bani Isra'ila azaba hakan nan.
Annabi Musa ya tashi ya tafi gare shi ya aikata kamar yadda sarki Allah ya umurce shi, amma ina Fir'auna bai karɓi kira ba. Shikenan kuma she Ubangiji Allah ya umurci Annabi Musa da ya kwashe dukkan bani Isra'ila ya gudu da su ya mayar da su ƙasar Sham. She ya tashi da daddare ya kwashe su, ya yi niyya ya sulalle da su a asirce, amma salallewan ba ta yiwu ba. She aka kai wa Fir'auna labari da ji, she Fir'auna ya harzuka ya hau da jama'arsa suka bi, suka kuwa iske su can sun kai bakin Bahar Maliya. A nan Allah ya umarci Annabi Musa da ya bugi ruwan kogin nan da sandansa, ya ɗaga sanda ya buga shi ya ga ruwa ya rabe biyu, shikenan ya taka ƙasa shi da jama'arsa suka haye. Fir'auna kuwa da rundunansa da ganin ga hanya ta samu, she su ma suka ƙunduma, suna kawowa tsakiyan kogi, kogi ya sake gamewa bisa ga nufin Allah. Na taƙaita muku labarin Annabi Musa nan ba domin labarin yana taƙaicece ba, sai dai domin malamin da ke baku wannan labari shine taƙaicecen malam. Ku duba wa zai yi musu akwai mu'ujiza a bar mamaki game da rayuwar wannan annabi na Allah shugabanmu Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Asali dai da yake tarihin Annabi Muhammadu ne muke da niyan bayarwa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba na dukkan annabawa ba, she mu dakata a nan. She dai ko a haka ba shi wuwa mu gina wannan harshashi ba tare da ba da tarihin babban jigo ba guda, Annabi Isa, Isa Ruhullah. A cikin dukkan manzannin Allah, manzonsa Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, shine manzo wanda ya fi kusa da Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Annabi Isa, Allah ya nufi uwarsa Maryam, yardan Allah ta tabbata a gare ta, ta haife shi ba tare da wani namiji ya kusance ta ba. Maɗaukaki sarki Allah ya hukunta haka don ya nuna wa ‘yan adam cewa yanda yake iya sanya mace ta haihu bayan namiji ya kusance ta, haka ma yana iya sanya mace ta haihu ba tare da kusantar namiji ba. Yana kuma sanya namiji ma ya haihu ba tare da kusantar mace ba in ya so. Haihuwar Annabi Isa babu uba aya ne a cikin ayoyin Ubangiji kamar yadda ta bayyana ga labarin annabawa na baya. To da uwarsa Maryam ta ɗauke shi, dangi suka ƙyalla ido suka ganta da dashe suka ce cikin mamaki, daga ina kika samu jariri alhali kuwa baki da miji? She ta ce musu ku tambaye shi. She suka ce yaya za mu tambaye shi gashi nan ɗan jariri ƙarami a bisa zanin goyo? Daga nan shi jariri ya buɗe baki ya karɓa musu ya ce, ni bawan Allah ne, Allah ya zai ke mini da littafi ya kuwa sanya ni in zama annabi. Duk mutane suka tsorata, tsoro ya kama su gami da jawabin jaririn nan shugabanmu Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ana nan haka da Annabi Isa ya girma, she Ubangiji ya aiko masa da annabci, ya aiko shi da shi ga bani Isra'ila, ya zama yana wa'azi a bisa ga abin da sarki Allah ya umurce shi da shi na cikin Linjila. Jama'a suka ƙaryata shi kamar yadda aka yi ta ƙaryata annabawa da suka zo kafin shi, she su dubi wani abu mai wuya su ce ya yi musu su gani in gaskiya ne Allah ne ya aiko shi. Nan da nan Allah ya ba shi iko ya abin, in sun ga wannan she su ce kai sihiri ne, ba wata mu'jiza ba ce ta annabci, ba wanda ya aiko shi. Asali dai har makaho Allah ya ba Annabi Isa iko ya mayar masa da ganinsa, ya ba shi iko ya warkar da mai ciwon da ya buwayi magani. Kai har macece ma an kawo wa Annabi Isa, Allah ya ba shi iko ya mayar masa da ransa. Amma duk da haka jama'arsa da yawa ba su yarda da shi ba a lokacin. Da himmarsa ta iyar da saƙon Allah ta yi tsanani, she Yahudawa suka ƙulla makirci wai su kashe shi. Aka kamo shi, aka zo da shi wani wuri da aka shirya wai za a gicciye shi. A nan maɗaukaki sarki Allah ya nuna shi ne fiyayyen mai hikima, ya aikata abin da ya aikata, ya ɗauke shi zuwa sama.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuke sauraro daga bakin Hajiya Adama Baba, inda gobe za ku je mu da ci gaba da tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Garin ya waye, dukan duhu na yayewa.
Yanzu kuma lokaci ne za ku shiga kai tsaye ta 08036138569 ko kuma 07025655181 ko 08155517305. Tunani na ayi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Usmanu Mani.
Hajiya kaka na Abu.
Barka da shigowa.
An ta ya.
Alhamdulillah.
Lafiya lau, mun ji kanin jaridu kuma mun ji nasihan malam.
To muna godiya sosai.
Yawa, kuma mun ji yare na addini na. Kuma mun ji tarihin Annabi Musa. Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji Allah ya ba mu albarkacin su.
Amin amin.
Eh, Hajiya Zainab, ina muku.
To muna godiya sosai sosai.
Allah ya tahe ku lafiya Hajiya. Ina muku fatan alkhairi da masu sauraro gaba. Ya. Eh, Allah ya tahe ku lafiya Hajiya Zainab.
A'a, dan Allah ki daina zancen
'Yan yara.
Salamu alaikum wa rahmatullah, malama, barka da safiya, barka da aiki.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah, barka da shigowa.
Madalla, kina tare da likita daga Gora, da fatan an waye gari cikin koshin lafiya.
To alhamdulillah, likita ya Gora.
Alhamdulillah, la samu dace, Allah kara arziki mai albarka.
Amin ya rabbi. Amin.
Madalla, zan ɗauki jaridan kun da kuke magana game da nasaran da mutanen Gaza sun samu akan sojojin Iraq guda biyu suka mutu ko?
Na'am.
To alhamdulillah, muna godiya da ɗaukaka wannan musulunci da musulmai, ya kaskanta da kafir da kafirai da magoya bayan su. Muna don kuma da kuma na zaman lafiya kasa.
Amin.
Sannan kuma sai game da abin da matan ta karanta game da abin da shafi tarihin annabawa. Da yake da naji dai game da tarihin Annabi Musa a tsakiyar tankarsa game da abin da Fir'auna ya yi masa, kuma aka kai shi zuwa ga kogi, kuma Fir'auna ya halaka.
Na'am.
Kin gani wannan abin da yana gwada mana rayuwar duniya, duk tsananin da kake ciki idan kai dogaro da Allah kuma ka bi abin da Allah ke cewa, to kai ne da nasara a gaba duk wahalan da kake sha. Domin ya don Allah subhanahu wataala ya kuma mana sauƙi rayuwa, kuma Allah ba mu iko abin da ta karantar da mu mu yi koyi da wannan abin din, mu bi abin da Allah yake so, abin da Allah ya hana mu yi ƙoƙari mu bashi a cikin lokaci. Da fatan zaki tashi lafiya, Allah saka miki da alkhairi.
Amin ya rabbi, likita muna godiya.
Kuɗi in na baki sai ki je baki tafi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Malama Zainab, ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah, barka da shigowa.
Kina magana Murja Bala Galadima Kuɗin, ina kira da Kurin Mawan.
To malama Murja, barka da shigowa, kwana biyu.
Lafiya lau, alkhairi.
To alhamdulillah, kin saurari.
Sai dai in maki fatan alkhairi don ban san akan me ake yi ba, yanzu na kunna rediyon.
Gari ya waye ne mai ɗauke da nasiha, tarihi, yare na addini na da tarihi a duka dai.
To mu dai nan Kurin Mawan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya Amin, Allah ya ba mu iko ne lafiya.
kwana. Amin ya rabbi, muna godiya.
Lafiya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Barka da shigowa. Lafiya, da ba muke tare? Da wa muke tare? To lambobin su kamar tana katsewa ne. Ko dai gaisuwan kawai
Da safaran nan shi yasa.
Amma komai ya wuce a bar ma hangawa. Haba, na gwada ki ne kawai don ramawa. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ina kwana?
Ina gajiya, barka da shigowa.
Ana magana da Malama Hawwa'u daga Kabusa.
To Malama Hawwa'u ya Kabusa, kin saurari shirin Gari ya Waye.
Gaskiya mun saurara, muna godiya sosai.
To mu ma muna godiya da kasancewan ku tare da mu a koda yaushe.
To mun gode, Allah ya ƙara fasaha.
Amin ya rabbi.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
A cikin Zainab, ina kwana, ina gajiya, ya aiki?
Barka ya shigo a SIB, alhamdulillah.
A gurguje kina tare da SIB Shari'a, ina kiran ki daga nan Mabushi Abuja.
To SIB, barka.
Allah ya saka da alheri, mun ji gari ya waye.
To masha Allah.
Fatan mu dai kullum al'ummar musulmi da Allah mu dinga ɗaukan wannan faɗakarwar da wannan gidan rediyo mai albarka ne yake sa mana a koda yaushe.
To amin ya rabbi.
Mun ji kamar yadda malam ya yi mana faɗakar da mu akan giba, Allah ya saka da alheri.
Na'am, na'am.
Allah ya burin kasa wannan gidan rediyon a koda yaushe. Sannan labarai wanda ya ja hankali na shine wani mutum da ya ƙone takardunsa na makaranta saboda rashin samun aiki.
Samun aikin.
To a gaskiya a nan mu sani, jan hankali ga al'ummar mu musulmi, mu sani cewa fa duk wani abu da ka gani ya same ka, to dama Allah ya riga ya rubuta shi tun fil azal, tun kafin a halicce ka Allah ya rubuta duk abin da zai faru da lokacinsa da ranarsa. Saboda haka abin da Ubangiji subhanahu wata'ala bai baka ba, ba wani wanda ya isa ya baka shi duk duniya. Abin da Allah kuma ya baka, ba wani wanda ya isa ya ƙwace shi duk duniya. To gaskiya ya kamata jan hankali a nan mu dinga sanin cewa Allah shi yake bayarwa. Wannan kasada ce, kuma Allah madaukakin sarki ya ce kada ku dinga jefa kanmu zuwa ga halaka. To idan mutum ya samu ya ɓata lokacin sai wannan karatun kuma ya zo ya lalata ta ta hanya daban, dole sai Allah ya tume shi. Gaskiya fatan mu dai a gudu tare a tsira tare. Sannan a gurguje an ci Maryam, saboda wanda kadi Zainab, wasu abubuwa sun yi min yawa, ina so maganar katin nan da kuka yi na zaɓe. To Abdullahi ne mun yi magana da shi, ya ce zai same ki ya san yadda za a yi. Muna son za mu harkar dillancin sa ne, to kuma ban sani ba ko ya kira ki ko bai kira ki, wallahi ban sani ba.
Abdullahi Ibrahim Gano kenan, na'am, bai kira ba, amma dai number available ko da yaushe zai iya kira.
Na so shi na aura, amma yanzu da ni.
Bai kira ba akan maganan kati, sai dai Shu'aibu Madalla ya kira a matsayinsa na shugaban masoya S Radio na Abuja. Mun fara magana, kasancewar manajan wannan gida mai albarka wato Nasir Suleiman Sale baya kusa, na nemi tattauna da shi ta waya ba mu karasa ba, amma dai duk mai son katin zai iya zuwa nan S Radio kai tsaye mu karasa magana, ko ya kira an jima bayan na gama shirin na live sai ya sami.
Wata guda na kaɗan gawa, kawo miki dan gudun zugar mai ɓata.
To ni wa ma zai zuga ni in zama kamawa.
Idai ai baki jini na faɗa ba ɗan huce.
Kiran nan kin san baki ci ba zai lalace. Kuɗi in na baki sai ki je ki tantance, abincin ci na ku sai kin so kika girka. Ni na ƙoshi kuma kuɗin gida na aikawa.
Kalamai na yau gatse gatse
kika amsa min. Ashe gane nufin ki so kike fa ki saba min. To shi kenan duk abin da zan yi kice amin. Zan mutu lallai ga rabbi
zan zama komawa.
To kama mutu mana in ka tafi miji zan sakewa. To masha Allah, masauraro shirin Gari ya Waye kuke saurare.
Shirin da Nasir Suleiman Sale ke gabatarwa, ni Zainab Yawala Sharif na wakilce shi. Kar ku manta shirin ne da ke zo muku nan mita 105.9 kan zangon FM da ke gida mai lamba 59 a kan titin Fara Kudura da Aminu Kano Kirista da ke nan Musici. Kuma kamar yadda yanzu wani ma ya magana SIB, katin zaɓe yana nan mun fitar da shi, katin Zaɓi Sonka, domin zama dillalin katin mu ko kuma sada mu da wanda za su taya mu dillancin katin, ko ka zo ka siya kai iya gaisuwanka da kai da shahararru shaƙiƙai makusantar masoyanka. Za ka zo ka gai da masoyanka ne a cikin farashi mai rahusa. Ko da yaushe a shirye muke domin kawo muku abubuwan da su ƙara nishaɗi a zukatanku. Zainab Yawala Sharif da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance da ku gobe idan Allah ya kai mu domin jin mu da sabon shirin Gari Ya Waye.